Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Laraba 11 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan biyu, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 33 a cikin karatunmu na littafin Zadul Mustaqni' da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kai, Kano, Najeriya. Yau za mu tashi a babin da ke magana akan al'adhanu wal iqama, al'adhanu wal iqama, kiran sallah da ta da iqama, hukunce hukuncensu, shar'antuwansu da bayanai da saɓanin malamai a kai. Idan an ce al'adhanu, al'adhan shine al'ilam bi dukhuli waqti sala, sanar da shiga lokacin sallah. Al'adhan shine al'ilamu bi dukhuli waqti sala, sanar da shiga lokacin sallah. Kamar mai kiran sallah yana sanar da mutane ne cewa lokacin sallah yayi, amma bi alfazin maksusatin, da wasu lafazai keɓantattu, ala wajhin maksus, a fuska keɓantacciya da shari'a ta yi bayani a kai. Kiran sallah ya tabbata a cikin Alƙur'ani, ya tabbata a cikin sunna. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ya kwanda kai imani, idan an kira, shine nudiya, idza uzzina, idan aka yi kira don yin sallah ta Juma'a, to ku yi gaggawa wajen ambata, amsa ambaton Allah. Akwai hadisin Malik ibn al-Huwairis, manzo Allah yana ce da su lokacin da suka zo masa bakunta, sahabbai ne, yace: irji'u ila ahlikum fa aqimu fihim. To ku je ku koma cikin iyalanku da yan uwanku, ku je ku tsayar da sallah a cikin mutanenku, ko kuma ku zauna a cikinsu, kar ku rabu da su, ma'ana ku yi da'awa a cikinsu. Wa allimuhum wa amuruhum, ku karantar da su addini, ku kuma umarce su. Wannan shine dalilin da'awa, shine dalilin da yake lazumta wa malami mai ilimi ya zauna a cikin mutane, kar ya rabu da su, ya zauna cikin jama'arsa ya rinka koyar da su. Saboda manzo Allah ya ce: fa aqimu fihim, tunda kun zo wajena kun ɗauki ilimi, kun yi karatu, to ku zauna a cikin mutanenku, ko da daɗi ko ba daɗi. In kowane malami zai bar garinsu, zai bar jama'arsa, ya je ya nemi inda zai ɗan fi samun sanyi-sanyi da sauƙi-sauƙi, to za ka ga za a bar mutane da yawa cikin ɓata da duhu, musamman wanda suke cikin ƙauye. Ya ce ku koya musu. Wannan dalili ne na Allah ya umarci masu ilimi su koyar da karatu, su koyar da karatu, kuma a umarce su. Lalle mutane sai ana umartan su ku yi, kar ku yi. Sannan ya ce: wasallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Ma'ana irin yadda kuka zo ka zauna a wajena, to ku yi sallah haka. Wannan shine dalilin yin sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace: fa idza hadaratis salatu, idan sallah ta zo, lokacin ta kenan, falyu'adhdhin lakum ahadukum, to ɗaya daga cikin ku ya muku kiran sallah. To kaga wannan umarni ne Annabi yayi cewa idan lokacin sallah yayi, ku wari ɗaya a cikin ku ya kira sallah. Wannan mashru'iyatul adhan kenan. Wal ya ummakum akbarukum, babba a cikin ku a sai ya muku limanci, wanda ya girme ku a ilimi, ya girme ku a Ƙur'ani, ya girme ku a sanin addini, shine zai muku limanci. Idan mun lura da wannan, za mu gane ashe kiran sallah yana da asali a cikin Ƙur'ani, yana da asali a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana aya ɗaya kenan da hadisi guda ɗaya. Hukuncin kiran sallah malamai sun yi saɓani, za mu tattauna a kai a baya insha Allah. Amma dai malaman Malikiya suna ganin kiran sallah sunna ne. Kuma ana yin kiran sallah ne Sunna ce mu'akkada a masallacin da ake sallar jam'i. Ana kiran sallah ne a Malikiya a masallacin da ake sallar jam'i na farilla, wanda kuma ake kula da lokaci, ko kuma sallar Juma'a kawai. Wasu malaman sun ce idan ana jam'i a wuri, ko da ba ginannen masallaci ba ne, ko da ba a gina shi ba, to ya halatta a kira sallah a wurin. Kuma ko ina ne inda kuka haɗu, ko da ba a gina wurin ba, ko da hanya ce ta haɗa ku, inda lokacin sallah ya yi, za ku iya yin kiran sallah, za ku iya yin kiran sallah. Wajibi ne, fardu kifaya a wajen wasu malamai a gari. Malaman Malikiya sun ce in an haɗa gari, yanzu kamar a Malikiya duk Kano gaba ɗaya, kiran sallah fardu kifaya ne. In mutum ɗaya ya yi, shikenan. Idan mutum ɗaya zai iya kiran sallah a nan garin, to ya sauke nauyi. To wasu malaman kuma suna ganin duk inda akwai taron jama'a, saboda nisan gari da faɗi, to sai dai jama'ar a wajen ta zama fardu kifaya, tunda unguwa unguwa ne da sauransu. Kuma a addinin Musulunci, idan da gari, in gari guda za su haɗa baki su ƙi kiran sallah, to ya halatta a yaƙe su, yaƙi sosai. Imam ya shirya, saboda wannan garin ba sa kiran sallah, sun kamanta kansu da arna. Bambancin garin musulmi da garin arna shine kiran sallah. Don haka shi yasa arnan ƙasan nan da marasa addini na cikin ƙasan nan suke ƙoƙari a cikin manyan birane a ƙasan nan su haramta kiran sallah. A wasu wurare sai a ce ba za a kira sallah ba, saboda bambancin daman garin musulmi da wadda ba na musulmi ba kiran sallah. Da haka idan arnanku sun fi ƙarfinku, ko a estate estate ɗinku da kuka kashe miliyoyi kuka gina, kawai sai wasu tsirarin arna su ce, ya za a zo ana kira mana sallah ana takura mana ana? Musamman in akwai 'yan boko marasa addini wanda ba su yi zurfin karatu, wasu ce a eh, takurawa ne gaskiya, bai kamata a kira ba. Kamar yadda a yanzu din a garurukan mu, manyan garurukan birane, akwai inda ba a kiran sallah. Kuma in ka bincika za ka ga adadi kaɗan ne. Wani ya kira ni a Abuja yake cewa estate ɗinsu sun lissafa majoritinsu musulmi ne, duka duka kiristoci cikin tsirari ne. Amma kawai sai suka raising alarm cewa kiran sallah nan da ake ana takura musu, da haka a daina kiran sallah. In ladan zai kira ya kunna loudspeaker ciki, amma ba za a kira wannan. A arewa fa. Ya ce aka yi ta meeting, aka yi ta dogon turanci. Ya ce wallahi malam, sai da muka dage muka yi da kyar. Da ba don haka ba da wasu ma musulmin sun yadda ma, da yawa ma sun yadda, sun ce to me a ciki, me a ciki? Ya ce to daman majorityn su ma ba sa fitowa sallar. Irin unguwa ne babba haka, estate babba da ginanuwa, manyan mutane ne kawai. Amma da aka bi ɗaiɗaiku, mafi rinjaye musulmi ne. Da haka duk inda arne ya samu dama malam zai sa kar a kira sallah. Da haka musulmi ku faɗaka, ku lura, ku gane su ɗin in suka hana a kira sallah, at least sun mai da unguwar ta zama arniyar unguwa. Ma'ana ba za a rinka jin sunan Allah iya tashi a gurin ba, albarkar kiran sallah sun haramta. Ko yaƙi annabi ya zo yi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ake tafiya jihadi, yakan ce mu ɗan jinkirta dab da asubahi mu ji garin nan. Idan mun ji kiran sallah to musulmi ne, idan mun ji ba kiran sallah to waɗannan sun cancanta mu yaƙe su. Allah ya sawaye. Kuma wannan masifar malam, hatta ƙasashen musuluncin, hatta wasu daga cikin ƙasashen musuluncin an musu barbarar wannan tunanin cewa dan me za a rinka zuwa ana kiran sallah ana takura wa mutane. Yanzu kiran sallah ya fara zama takura wa mutane a duniya. Allah ka kiyaye mu da wannan masifa. Allah ka kiyaye mu da wannan masifa. Allah ka kiyaye mu da wannan masifa.
Don haka ku kula ya ku samari matasa, ku tashi da kishin addininku, kuma ku rinka sanin manufofi. Masallaci da kuke gani ana yin doguwar asumiya ɗin nan, ai akwai manufa. Kar a yi masallaci kurma haka. Yin doguwar asumiyan nan shi'ar ne na Islam. A yi ta da tsawo, a sa mata wuta, kowaye ya zo ya hango ta, ko jirgi ne ya zo sauka ya tuno ya ga wuta ce, a saka sifiku a kai, sauti ya yi nisa. Duk wanda baya so ya tattara kayansa ya tafi kudu ya koma garinsu, ko ba haka ba ne ba? Da haka idan gari ba su kira sallah ba, a yaƙe su. Duk garin da ake ana juma'a, in suka kuskura ba su kira sallah ba, to ya halatta Imam ya shirya a yaƙe su. Ashe babban abu ne kiran sallah. Saboda muhimmancin kiran sallah aka ce ko mutum ɗaya ne in ya zo zai sallah a masallaci ya kira sallah. Yundabu al'adhanu lil munfaridi, an so mutum shi ɗaya zai sallah ya kira sallah. Yanzu da liman zai zo nan masallacin kowa bai zo ba, to sai ya kira sallah kuma ya sallah shi shi kaɗai. Kuma ko mutum shi shi kaɗai ne in yana tafiya ya zo zai sallah a daji, a hanya, ya kira sallah. Matafiyi ma in ya tsaya a hanya ya kira sallah. Ba dole dole ne kiran sallah sai a ginannen masallaci ba. Wannan shine zancen da ya fi inganci. Ko da ba a gina masallaci ba, ko da tafiya kuke yi, ko mutum biyu, ko mutum uku, ko mutum ɗaya, ina fata ana fahimta. Yawwa, in dai za a yi tafiya to a kira sallah. Ba a san, wasu malamai sun ce a Malikiya kenan, wannan dai ina fifita magana ne akan Malikiya a matakin farko yanzu, kafin na zo saɓanin malamai akan matsalolin mu tattauna sosai. A Malikiya a yawanci ba sa son a kira sallah idan sallah ta riga ta wuce, kamar yanzu misalin ba ku yi azahar da la'asar ba. Amma a wata mazhabar suka ce idan salloli suka wuce muku kun zo za ku rama, to a yi kiran sallan don sallar farko a ciki, kamar yadda za mu karanta a littafi a gaban ku, sauran kuma a yi mata iƙama. Haka ba a yin kiran sallah wa nafila a mazhabar Malikiya, da kuma jana'iza ba a mata kiran sallah. Me hukuncin mace ta kira sallah? Haram ne mace ta yi kiran sallah. Sannan kuma haramun ne a kira sallah kafin lokacin sallah, sai dai sallah asubahi. Ita ɗaya ce kawai a cikin salloli da aka halatta a kira ta kafin ta zo, shine kiran farko da ake yi. A mata sun yi sallar jam'i, Annabi ya tura musu mai musu kiran sallah don a nuna cewa mace ba ta kira sallah ba, ɗabi'ar ta ma ba na kiran sallah ba ne. Kuma an so kiran sallan asubahin a yi shi a ƙarshen dare na ƙarshe, ba kamar yadda wasu ladanai suke tashi ba tun ƙarfe 2 su ta buga kiran sallah, a ce wai ai kiran fari yake, wai kiran ɗora tuwo ne. Ba wani kiran ɗora tuwo a shari'a. Yawa, sai a bari in dare ya zo ƙarshe haka, sudusul akhir min al-layl, sai a yi. Sannan kuma idan lokacin alfijir ya keto, sai kuma ladan ya ƙara kira na biyu. A kun ga asubahi tana da kiran sallah guda biyu kenan. Za mu zo mai magana akan as-salatu khairu minan nawm insha Allah, yaushe ya kamata a yi ta, a kiran farko ne ko a kira na biyu, da sabanin malamai akai. Sannan sifar kiran sallah kala kala ne. Akwai wanda ake yin ƙwaya bibbiyu, komi bibbiyu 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 har a je ƙarshe banda la ilaha illallah. Sai wanda ake yin shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ana yin tarjiya, an gane ko? Guda guda huɗu kenan ake yi. Idan an yi da a hankali, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai a kwalla ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna, sai a hankali, sai kuma a kwalla a yi da ƙarfi. Shi ma wannan ya tabbata, duk da cewa yawanci ladananmu ba su fiye yi ba, amma dai sunna ce ta tabbata a yi. Akwai kiran sallan da ake yi gaba ɗaya ba a rarrabe tsakanin kalmomin, kawai gaba ɗaya ake kira, kawai haɗewa ake. Kun san normal da muke, idan ya gama Allahu akbar, Allahu akbar, sai shiru. Kun ga an samu fasl. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai shiru. Ashhadu an la ilaha illallah, sai shiru. Wannan bil fasl kenan. To akwai wanda ake haɗewa gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an, haɗe gaba ɗaya har sai an je ƙarshe. Numfashi ne kawai zai tsaye da kai. To shi ma wannan in wani ladani ya yi haka ba laifi. Akwai wanda ake Allahu akbar, Allahu akbar, wannan bil faslil kamil. Bari a ce Allahu akbar, Allahu akbar, kaga ai an jona. To akwai wannan na jonawa, akwai kuma na yi ƙwaya ɗai ɗai ɗai. Kuma ana ƙarawa a sallah asuba as-salatu khairun minan nawm, sau biyu ake faɗa. Shi kuma ana faɗin as-salatu khairun minan nawm ne bayan an yi hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, sai a ce as-salatu khairun minan nawm. Ma'ana ana yin as-salatu khairun minan nawm bayan hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Yara da ake koya musu kiran sallah sai a koya musu koya sosai, kar su zo su buga shi ba a daidai wurin ba. Kalmomin kiran sallan sanannu ne. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kaga biyu. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kowanne bibbiyu. Hayya ala sala ɗaya, hayya ala sala biyu, hayya ala falah ɗaya, hayya ala falah biyu. Allahu akbar ɗaya, Allahu akbar biyu, la ilaha illallah marra wahida, sau ɗaya. To da kuma nau'uka insha Allah su ma za mu zo mu kawo kiran sallah kala-kala da annabi ya koya wa ladanansa, da adadin ladanan a masallacin Annabi, da sunan nakinsu, da kuma irin riwayoyin da suka yi akan kiran sallah insha Allah. Sai shi sifar wanda zai kira sallah. Yanzu wannan ina mana summary ne akan abin da za mu karanta. Sifar mai kiran sallah, ya kamata ya zama musulmi, bai kamata arne ya zo ya kira sallah ba. Na biyu, banda mahaukaci, mai hankali ake ba wa kiran sallah. Na uku, namiji. Na muku bayani wannan tun farko. An so baligi ya kira sallah, amma wannan a masabar malikiya ma akwai saɓani. Wasu malamai suna ganin a malikiyar ma cewa ko ɗan yaro zai iya kiran sallah mumayyizi. Duk yaron da ya halatta ya limanci, yaro mumayyizi ko da bai balaga ba, ɗan shekara 7 yana iya limanci. To in dai zai iya limanci, to zai iya kiran sallah. Yayi sallah ma aka bi shi. Duk da mu nan ba ma yi gaskiya galiban ba, amma wasu wurare suna yi. Yana da yaro yana da Qur'ani, sai ga ana bashi yana yin sallah, kuma ba wani abu ba ne. Wannan zai shajja'a abokanansa, ya rage musu yawan wasa da guje-guje, kuma zai ƙara masa kima. Shi kansa zai ji cewa wata mas'uliya ta hau kanshi, kuma zai ƙara musu himma da ƙoƙari. Amma mu in sun zo ma koransu muke, sahun gaba ma koransu ake, in sun zo masallaci ma rankwashin su ake. Amma kuma ya halatta ya yi limanci ma, bal ma an samu wanda ya yi a cikin sahabbai ƙarami. Sannan ya kamata ladan ya zama adili ba fasiki ba. Kishiyar adali fasiki. Duk mutumin da aka san fasiki ne, yana fasikanci, to kar a bar shi ya kira sallah. Mai shaye-shaye fasiki ne, mai neman mata fasiki ne, mai abubuwa dai da kuka sani ne fisku, kar ku bar shi ya kira muku sallah. Saboda ai ba a karɓar labarin fasiki. To ya zai zo ya baka labari lokacin sallah ya ka karɓa, alhali fasiki ne? In ya baka labari yau da gobe ba za ka karɓa ba. To ya za ka bari ya zo ya karɓi babban labari ya gaya maka? Bai halatta ba, saboda shi fasiki ne. Da haka kenan duk ladane ya kamata su kama jikinsu, su kama mutuncinsu. Sannan kuma ana ba da kiran sallah ne ga wanda ya ƙware akan sanin lokutan sallah. Duk inda ladani yake, da ya ga lokaci ya yi, to yana iya ganewa. Amma ladananmu yanzu sun ɓaci, sai agogo, ba sa iya sarrafa rana.
Ba sa iya duba rana su ce azahar ta yi, la'asar ta yi. Ladanan yanzu da yawansu ba su iya aiki da inuwa, wanda da babu agogo suna aiki da rana ne, suna aiki da inuwa. Da haka duk inda ladani yake, ko fitowa ya gidansa da tsakar rana, zai iya ce ma azahar ta yi, in la'asar ta yi, da ya duba inuwarsa zai iya ce ma la'asar ta yi. So shi ma dai duk ladanai ya kamata su kama kansu, su kula da ilimi. Ladabin kiran sallah, an so a musulunci in za a kira sallah a kira fi mawdi'in murtafi'a, wurin da yake dan tudu kaɗan. Wanda kaga akwai mumbari na liman, to akwai mumbari ma na ladan. Haka ya zo malaman mazhabar Malikiya, ba a kiran sallah ba a wuri mai tudu ba, ko da ba za a hau kan mumbarin masallaci a kira ba, to ya kamata inda ake kiran sallah ladan ya rinka dan takawa. Tunda da in suna kiran sallah sai sun hau asumiya can. Menene? Na farko saboda kiman kiran sallan, na biyu kuma a haɗa sautin ya tafi can. To yanzu ana cewa ai akwai speaker ne, to amma ba laifi in an taka wani abu mai dan tudu don a samu lada, an yi koyi da wato salafu as-salihu. Da haka idan an yi masallaci a gefe, a wajen masallaci, idan aka yi dan wani dan mumbari, dan matakala inda lada ne zai hau ya kira sallah, ba a yi laifi ba. Wannan ba kuskure ba ne, an so a yi haka din, wuri wanda yake murtafi'i. Sannan kuma kiran sallah ana yin sa ne a wajen masallaci, ba a cikin masallaci ba. Da yawa masallatan Ahlus Sunna za ga suna kira a cikin masallaci, wanda bai kamata ba. Sheikh Albani an masa tambaya, Allah ya masa rahama, ba da fatawa cewa bid'a ne ma, bid'a ne ma. Da haka ladanai su rinka kira a waje, saboda waje ne, ko a daɗin a waje ne, wannan doguwar asumiyar ita ake hawa. To don an samu speaker ba daidai ba ne a rinka kira a ciki, sai a ja ta waje sai a kira. Wannan shine yafi dacewa. Sannan ana kiran sallah ne a tsaye, kada wani lada ne saboda sarauta ya zo ya rinka sallah a zaune, ya rinka kiran sallah a zaune, sai dai mara lafiya ko mai uzuri. Ko yanzu a cikin ladananmu na Makka, manya-manyan dattawan nan ba sa iya kiran sallah a tsaye, a zaune suke da akan kujera suke rera kiran sallansu. Sannan an so mai alwala, an so in ma ba alwala ana iya kiran sallah, amma an so a yi alwala. Sannan ana kiran sallah ne a kira a kalli gabar, kada mai kiran sallah ya zo ya kalli kudu ko arewa ko yamma, a'a, sai an kalli gabar. Sannan ba a yin magana ana kiran sallah, shine zancen da ya fi inganci. Idan mutum yana kiran sallah ba a magana, ba a juyar da koda sallama ko na abu ba a yi. In wani ya zo yana yin magana, saboda darajar kiran sallan sai dai ka yi mai ishara. Kuma ana so a jera kiran sallah daga wannan sai wannan, Allahu akbar, Allahu akbar, daga shi an san me sai ashhadu an la ilaha. Kar wani ya zo ya ce ya ɗauko hayya ala sala ya fara da ita, sannan ya zo ya Allahu akbar, bai yi ba, ba daidai ba ne. Kuma ana rattala shi, a yi shi a rere, a karanta shi kenan, a rera shi. Kuma ba laifi a rinka tsayawa a ƙarshen kowace kalma. Sannan kuma ba a son tamtit da tsawaitawa ya yawa wuraren da ba a tsawaitawa. Ladanin da bai iya kiran sallah ba za ga yana jan sauti inda ba a ja. Kaga akwai gurin da shadda ne kawai, ba madda ba. Gurin madda mutum yana iya ja. Ita ma ja ɗin malamai suka ce kar ya zama tatrib da tatwil, kai ya yawa can. To idan mun zo bayanin sifar kiran sallan a aikace, za mu faɗi wuraren da ake yin kuskure insha Allah ta'ala. Sannan wanda ya ji kiran sallah an shar'anta masa ya yi wani abu, shine duk lokacin da aka ce hayya ala sala, hayya ala fala, zai ce la haula wala quwwata illa billah. Kawai la haula wala quwwata illa billah, ba illa billahi al-ali al-azim ba. Da ladan ya ce salati, ba wai a iya cikin tahiya ake ba. Sannan ana yi masa addu'a ta ainihin wato Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wannan addu'ar annabi ya ce duk wanda ya ji kiran sallah sallallahu alaihi wasallama yayi mun wannan addu'ar, ya ce to halat lahu shafa'ati yawmal qiyamati, ceto na ya tabbata, ya halatta a gare shi ranar rashin kiyama. Hadisin Bukhari, hadisin Imamu Muslim. To idan masallatai 10 suka kira fa, ya za ka yi? Can ya kira kayi addu'a, Wancan ma ya daɗa kira, kana gama wannan ma ka yi addu'a, wancan ma ya yi, ya za a yi? Ana samun wani lokacin da magariba ko da asuba kai ta jin kiraye kirayen sallah. To idan ka zaɓi guda ɗaya kai ya isa, guda ɗaya in ka ɗauka ya isa, amsawar guda ɗaya ta isa. Sannan hukuncin ta da iƙama sunna ce mu'akkada. Kuma abin mamaki, malamai suka ce iƙama ta fi ma kiran sallah ƙarfi. Iƙama ta fi kiran sallah ƙarfi a cikin alfara'idul waqtiyya da kuma alfa'ita. Me yasa ta fi kiran sallah? Yanzu kun ga ita iƙama ai ana yin ta a fara'idul waqtiyya, farilla ta wannan lokacin. Kuma idan ma lokacin kiran sallah ya, idan lokacin sallah ya wuce ka zo za ka yi ramuwa, ba ka iƙama? To kaga ashe iƙama tana da ƙarfin da kiran sallah bai da shi, dan ita duk rintsi sai an yi ta. To wannan yana nuna iƙama ta fi kiran sallah a ba ni sunan shi ƙarfi. Sannan mai sallah shi shi kaɗai sai ya yi iƙama, mai jam'i ma sai ya yi iƙama. Amma wanda ya zo yana bin jam'i sai ya yi iƙama? Yanzu duk da za mu zo mu yi sallar isha'i, an wajabta mu kowa sai ya yi iƙama? A'a. To wannan sai ke nuna mana iƙama ta fi kiran sallah. Ina fata ana fahimta. Yawwa, sannan kuma har da maza da mata duka suna tayarwa, maza da mata duk suna tayarwa. Kuma ana bambanta tsakanin kiran sallah da iƙama, ma'ana an kira sallah a ɗan ba da lokaci sannan sai a tada iƙama. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To yaya hukuncin mutumin da ya tada iƙama kawai sai je shagaltu da wani abu daban? Ya tada iƙama sai ya ce a yanke masa farce, sai da mai yankan farce ya gama zai jona ta ɓaci. Idan aka samu tarahi, ku kula, in aka samu jinkiri tsakanin tada iƙama da yin sallah, in dai aka daɗe to ta zube, da aka sai an sake sabuwa. Ba a san alfaslu, wato bambantawa, kamar bambancin da ake samu tsakanin tada kiran sallah da iƙama. Idan aka yi wannan bambancin tsakanin iƙama da tada sallah, to iƙamar badalat, ta lalace, kuma sai an maimaita. A mace tana yin iƙama amma a sirrance take yi. Macen da za ta yi sallah ita kaɗai tana yin iƙama, ba kamar yadda ake cewa wai mace ba ta iƙama ba, tana yi, sai dai ba za ta ɗaga sauti kamar yadda namiji yake yi, ba ni sunan shi yake yi ba. Idan ta yi sallah da jam'i to ba sai ta yi iƙama ba kawai, ba sai ta yi iƙama ba. Ita iƙama siffarta, bambancinta da kiran sallah, akwai riwayar da ta zo da iƙama da kiran sallah duk ɗaya. Akwai riwayar yadda ake kiran sallah haka ake iƙama, akwai wannan. Shi ma yawanci ladanan mu ba sa yi, wanda kuma ya kamata a rinka idan a raya sunna, saboda wani ma ya ji ya gane cewa ashe akwai iƙama irin wannan, ba wai a ta yin iri ɗaya kullum kullum ba. To sannan kuma akwai wanda ake yin ta wuturi banda Allahu akbar Allahu akbar, shi kan wannan guda biyu ne. A mazhaba ta Malikiya kalmomi ne guda 10 kawai iqama. Allahu akbar Allahu akbar, kaga biyu. Ashhadu an la ilaha illallah uku, ashhadu anna Muhammadar rasulullah huɗu, hayya ala sala biyar, hayya ala fala shida, gargamati sala bakwai, Allahu akbar takwas, Allahu akbar tara, la ilaha illallah 10. Wannan ikamar Malikiya kenan, kalma ƙwaya 10 ce kaɗai. Amma akwai riwayar kad qamati salatu kad qamati sala guda biyu. Za mu zo mu yi bayani dalla dalla, yanzu kawai samari nake, saboda akwai hadisin Abu Mahzura ya ce Annabi ya umarce shi yayi iqama shafa'i shafa'i, wuturi kuma yayi ta ƙwaya, wato iqama yayi ta wuturi, kamar yadda Imam Daraqutni ya ruwaito wannan hadisin, Ibn Khuzaimah a cikin sahihinsa, Allah musu rahama. To malam ya ce faslun ko babul adhani wal iqama. In ji malam ya ce babul adhan wal iqama huma farda kifayatin ala rijali al muqimin, a littafin ku kenan, lissalawati al khamsi al maktubati yuqatalu ahlu baladin tarakuhuma wa tahrumu ujratuhuma la razqa min baitil mali li'adami mutatawwi'in wa yakunu al-mu'adhdhinu sayyitan aminan aliman bil waqti Fa in tashaha fihi isnani quddima afdaluhuma fihi, thumma afdaluhuma fi dinihi wa aqlihi, thumma man yakhtaruhu aljiranu, thumma qur'atun. Wa huwa 15 jumla yurattiluha ala uluwin متطهرا مستقبل القبلة جائلا أصبعيه في أذنيه غير مستدير ملتفتا في الحيئلة يمينا وشمالا قائلا بعدهما في أذان الصبح الصلاة خير من النوم مرتين. وهي 11 يحضرها ويقيم من أذن في مكانه إن سهل، ولا يصح إلا مرتبا متواليا من عدل ولو ملحنا أو ملحونا، ويجزئ من مميز، ويبطلهما فصل كثير ويسير محرم، ولا يجزئ قبل الوقت إلا الفجر بعد نصف الليل، ويسن جلوسه بعد أذان المغرب يسيرا. ومن جمع أو قضى فوائت أذن للأولى ثم أقام لكل فريضة. ويسن لسامعه متابعته سرا وحوقلته في الحيعلة، وقوله بعد فراغه اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Shikenan ya gama wannan fasali na farko akan abin da ya shafi kiran sallah. Ga abin da malam ya faɗa, Allah ya masa rahama. Yace babul adhani wal iqama, babi da yake magana akan kiran sallah da tada iqama. Shine zai mana bayani. Abin da ake nufi shine bayani akan shigar lokaci, sai kuma tada iqama, ita kuma bayani ne akan al-i'lamu lil qiyami lis-sala ila as-sala. Shi kiran sallah sanar da lokacin sallah yayi, tada iqama sanarwa cewa mu shiga mu fara sallah, komi da aikinsa. Kiran sallah bayanin lokaci, iqama kuma fa bayanin fara tsayar da sallah. Zan zo na ƙara bayani insha Allah daga baya. Dukansu biyu kuma farda kifayatin, farilla ne guda biyu, wani yana iya ɗaukewa wani. Alar rijalil muqimin, kiran sallah yana kan mazaje masu zaman gari. Lissalawatil khamsil maktuba, ana kiran sallah ne a salloli guda biyar na farilla. Yuqatalu ahlu baladin tarakuhuma, duk mutanen gari da suka bar kiran sallah suka bar iqama ya halatta a yaƙe su. Wa tahrumu ujratuhuma, haramun ne karɓan kuɗi don kiran sallah ko karɓan kuɗi don tada iqama. Abinda ake nufi haramun ne ladancin kuɗi. La razqa min baitil mali, a'a, banda arzikin da aka bayar daga baitul mali, banda wanda aka ɗauko daga cikin baitul mali aka ba mutum. Li adami mutatawwi'in, an nemi mai yi dan Allah aka rasa, sai shugaba ya ce to a nemo kuɗi wa zai yi a biya shi, tunda duk gari an ƙi a yi na kyauta, to sai aka ce a bayar daga baitul mali. Wa yakunu al-mu'adhdhinu sayyitan, duka zan yi bayani hukuncin karɓan kuɗi a kiran sallah, hukuncin karɓan kuɗi a limanci, yawwa insha Allah. Amma yanzu ina so a gane bakin. Wa yakunu al-mu'adhdhinu sayyitan, ya kamata mai kiran sallah ya zama mai sauti, aminan, kuma ya zama mai amana akan lokaci, ba mahayinci ba, aliman bil waqti, kuma masani akan lokaci. Fa in tashaha fihi isnani, idan mutum biyu suka yi wato jayayya aka same su a wadace, kowa yana so, uddima afdaluhuma fihi, sai a duba wa yafi iya kira sallah, wa yafi falala a cikin su, Wanda ya fi daraja a cikinsu sai a ce kai ne ladan. Thumma afdaluhu ma fi dinihi wa aqlihi, sai kuma a duba waye ya fi ƙarfin addini, waye ya fi hankali. Thumma man yaktaruhu jiranu, sai kuma a dawo wane ne makota suka fi so suka zaɓa. Thumma qur'atun, in abin ya ci tira to har ma ana yin ƙuri'a saboda yin ladanci muhimmanci. Wa huwa 15 jumla, jumla ce guda 15 wanda za mu zo mu yi fashin baki da sharhi a kanta. Yurattiluha alal uluwi, ana so mai kiran sallah ya jeranta, ya rattala, ya karanta kiran sallah yana kan tudu, kamar yadda na gaya muku yana sama. Mutatahhiran, ya zama mai alwala, mustaqbil alqiblati, kuma ya kalli gabar. Ja'ila nisbu'aihi a fi udhunaihi, ana so ya sanya 'yan yatsunsa guda biyu na nuni ɗin nan a cikin kunnuwansa, ya toshe kunnen dan in ya zo kira zai dan fi jin daɗin muryar kuma zai fi sakin muryarsa sosai. Ghairu mustadirin, ba a yin kiran sallah ana juyawa gaba ɗaya haka. Allahu akbar, Allahu akbar, kaga ya juya haka. Allahu akbar, Allah, ko kuma hayya alal fala, dukansa hayya alal fala, duka kuskure ne. Akwai ladan ya kalli kudu sannan ya juya, wannan ba daidai ba ne, kuskuren shine ghairu mustadir. Kun fahimce ni? Yawwa, multafitan fil hay'alati yaminan wa shimala, ana so ya waiwaye ta in ya zo hayya alal sala, hayya alal fala, dama da hagu, hayya alal sala haka, banda ƙirjin, kan ne kawai ke juyawa. Hayya alal sala haka, kaga ya ƙirji na yana nan, hayya alal sala iyakan, hayya alal fala, kana juya jikinka kai istidara din da ba a so. Duk ladanin da ya zo kiran sallah ya kuskura kirjinsa ya juya nan ɓangaren, to ya yi kuskure. Kawai waiwaye daman da ka ake waya waya, ko a sallah ne in kai waiwaye ba haka kake yi ba, ba a juyawa gaba ɗaya. Kuna tare da ni? Sannan qa'ilan ba'dahuma fi adhan subhi as-salatu khairun minan nawmi marratayn. Idan sallar asubahi bayan hayya ala salah hayya ala falah, zaka ce as-salatu khairun minan nawmi sau biyu. Wa hiya ihda asharata jumla ce, in ka raba ta za ta baka kalma guda nawa? 11. A Malikiya suka ce 10. Wa yuqimu man adhana fi makanihi, wanda ya kira sallah an so a inda ya kira sallan ya tsaya ya tada ya kama wurin. Inda kaga ai ladanan mu in sun kira sai su shigo ci kama nafila ko? To yanda ake so a shari'a, inda mutum ya kira sallah, to in ma zai jira to sai jira a wurin kuma ita da ikamar sannan izo ya shigo cikin sahu. Sai dai malamai masu shari'a suka ce idan masallacin yana da matsi ta yanda zai iya rasa sahun gaba, to ya halatta ya bar ta da ikaman a inda ya kira sallah, ya shigo ya tada ikamansa a abin nan. Amma yanzu zaka ga duk ladanai a sahun farko suke tada sallarsu. Amfanin karatu aiki da shi. Muna jira mu gaya za a yi. To ai gaskiya san kowa da fagensa. Daman ba shiri ake wa tsakanin ladan da liman sai an ci sa'a. Yawanci fada ake, ba a shiri wallahi. Mu dai nan kam alhamdulillah, wani lokacin mu yi fada, wani lokacin mu daidaita a dai nan kam masallacin. Yawa. Kuna tare da ni ko? An ce zai menene? Zai yawa, zai tsaya a inda ya kira sallah, ya tsaya a matsayinsa kenan ko? Yawwa, ya tsaya a matsayinsa inda ya kira sallah ta da ya kama. To amma malamin ya muku rahusa, ya ce in sahula, inda sauƙi hakan ba takurawa, za su iya tawili sai akwai takurawa. Wala yasihu illa mutarattiban mutawaliyan. Ita kiran sallah bai halatta ba in ba akan tartibi ba. Tartibi a jeranta, daga Allahu akbar sai ashhadu an la ilaha illallah, daga ashhadu an la sai ashhadu anna muhammadar rasulullah, daga shi sai ayi ala sala, daga shi sai ayi ala fala. Mutawaliyan kuma wani yana bin wani, kar a fasa tsakani, kar a raba tsakani. Ina fata ana fahimta, yayi faɗi yawwa. Amma dan atishawa ya raba tsakani babu dama, numfashi ya raba tsakani wannan babu damuwa.
Inda wani zai zo kiran sallah yayi ba haka ba, to fa ya saba Allah. Kuma adali, walau mulahhanan, wato ko da an ɗan samu lahani ko yaya, wannan ba laifi, ana iya karɓa, ana yin uzuri wa ladanai akan yan kurakuransu. Au malhunan, duka dai ana nufin, zan yi bayani in zo sharhi bambancin mulhanan da malhunan. Wanda yake da shi kuma matsala a cikin li'irabi shine malhun. Wancan kuskure kawai, malhun kuma wanda da aka duba sai aka li'irabi a wasali ma yana yin kuskure. Wa yujzi'u min mumayyizin, ya halatta yaro mumayyizi mai dan waye shekara 7, 8 ya kira sallah. Wa yubtiluhuma faslun kathir, in aka yi bambanci aka raba kiran sallah da ta da ikama mai faɗi ya ɓaci. Wa yasiru muharramun, da wani abu ɗan kaɗan wanda yake na haram ne, abinda aka yi kaɗan na haram, kamar misalin mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya ɗura ashar wani yaro, kai dan abu kaɗan ka kaga ɗan gajeren lokaci ya ɗora ashhadu an la ilaha illallah. To kaga wannan ɗan kaɗan ne amma haram ne. Ko kuma ka ta da iƙama kafin ka da sallah ka ɗura ashar, to yana ɓata shi. Ko kuma ka yi kiran sallah kafin ka tada iƙama sai kai wani abu wanda yake na irin wannan na haram, shi ma duk malamai sun haramta. Ko kuma kana cikin kiran sallah, ɗan lokacin da za ka yi numfashin sai ko da gajere ne, kaga an baka damar numfashi, to ashe a numfashin nan ka abin nan ka aikata haram. Ko misali kana ashhadu an la ilaha illallah, wuf, ka je ka sato wayar wani ka sa ta aljihu, wai ashe ladani ne kai, aka zo ana ta nema, ashe wani ne ya saka caji ka ɗauke ta, kaga yasiru muharram kenan. Allah kiyaye dai ladani ya zama ɓarawo kuwa. Wala yujzi'u qabla alwaqti, bai halatta a yi kiran sallah kafin lokaci ba, sai dai asubahi, amma ya halatta bayan dare ya raba gida biyu. Wasu sun ce sai ya je ƙarshe, wasu sun ce in ya raba gida biyu. Wai sunnu julusu ba da adhanil maghribi yasiran, sunna ne mutum ladan in yayi kiran sallar magariba ya dan zauna kafin ya tada iqama, a dan raba lokaci kenan ko. Wa man jama'a aw qada fawaita, duk wanda ya jam'i ko kuma ya zo rama fawaita, kubutattun salloli da suka kubuce masa, adhana lil ula, to in ya haɗe sallolin gaba ɗaya to ya kira wa sallar farko da ta kubuce mata ita ya mata kiran sallah, sauran kuma summa aqama li kulli farida, duk wata farilla kuma sauran sai ya tada mata, wato ya tada mata iqamarta. Yace wai sannu lisamihi mutaba'atuhu sirran, an so wanda yake jin kiran sallah wato ya bi a ladanin, wato amma a ɓoye a sirrance, ba wai a bayyane ba, kada ya yi da ƙarfi sosai yadda zai zama shi ma ɗan uwan mai kiran sallah ne. Wa hauqalatuhu fil hay'alataini, da faɗin la hawla wala quwwata illa billah a cikin hayya alal salah, hayya alal fala, da kuma faɗin Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati, kamar yadda na yi bayani. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to sai mu dawo a sharhi da bayani akan abin da malamin faɗa. Na farko na muku bayani akan kiran sallah al-ilam ne, ma'ana sanarwa, shine kawai ma'anar kiran sallah. Al-ilam sanarwa ne, ladani ana nufin mai sanarwa. Wa adhin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin. An gane? Kai shela, me ye kuwa da shela shine mu'azzin. A kuma na yi bayanin bambancin ikama da tada sallah ko? Tada sallah bayani akan shiga lokaci, ikama kuma bayani akan me? A tada sallah ne. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk sallar da zai sai an yi kiran sallah kuma sai an yi ikama. Ba a taɓa ruwaitowa wata sallah annabi ya yi ta ba a kira sallah ba kuma ba ya ikama ba. Kaga wannan yana nuna mana muhimmancin su. To amma da kiran sallah da ta da iqama ɗin nan ga mutanen gari, ya ce huma farda kifayatin, fardu kifaya ne. Idan wani yayi to shikenan Sauran an ɗauke musu nauyi. Yanzu in mun kai mutum miliyan a wannan masallacin na Usman bin Affan, in za a yi sallar isha'i, ladan ɗaya in ya tada iƙama ya ɗauke mana nauyi. Idan duk unguwan nan suna jin sautin kiran sallar masallacin Usman bin Affan, wannan shi kaɗai masallacin in aka kira an ɗauke wa mutanen Gadon Ƙaya gabaki ɗaya nauyin kiran sallah. Shi albarkan kiran sallah ne, fardu kifaya. Idan duk ba su yi ba gaba ɗaya kowa ya ƙi, mutum ɗaya ya tashi ya yi, to shi kenan. A daman abin da ake so dai a yi dai. Me yasa ake so a yi? Allah yana son kiran sallah, Allah yana so a ji an kira. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, Kitabul Adhan, manzo Allah yana faɗa cewa idan har ladan ya kira sallah, adbara shaitan wa lahu durat. Duk lokacin da ladani ya kira sallah, to shaitan yana juyawa yana sakin tusa mai ƙarfi. Wai shi a haukarsa, wai ƙaran tusarsa zai hana a ji kiran sallah, saboda tsabar baya son kiran sallah shaitan. To shine malamai suka ce duk mutumin da kaga baya son kiran sallah to shaidani ne. Dan in yanzu nan ladan ɗinku zai kira, to duk inda shaidan yake da shi da almajiransa za su ruga da gudu suna tusa ɓuwut ɓuwut ɓuwut. Haka annabi ya faɗa a cikin hadisi. Malamai sharhi suka ce me amfanin tusar? Wai yayi tusa at least wanda suke kusa da shi ba za su ji ƙaran kiran sallah ba, sun hana a ji kiran sallah sai dai a ji ƙaran tusa. To yanzu me bambancin wanda yake ƙoƙarin ya hana a kira sallah a cikin mutane? Akwai wanda suke ta rikici da wani masallaci a unguwarsu, su ɗaura lasfika ya je gutsire ta, ya yanke ta, ya ɗauko tsani ya hau ya yanke ya gutsire. Hukumar masallaci ta mayar, mutanen unguwa su yi kuka su ce ba sa jin kiran sallah, a ce Alhaji wane ne ya yanke ta. Haka daga baya kuma ya zo ya mutu, kuma aka masa sallah a masallacin da ya yi wannan ɗin. Duk inda mutum musulmi yake malam aka kira sallah yana da wani shuguli? Ai baka da wani shuguli illa me? Illa ka taho masallaci. Idan akwai kiran sallah kusa da kai, baka da matsalar a gaya wa matanka lokacin sallah yayi. Yaranka ma za ga suna bin kiran sallah, za ga suna alwala. Ai babu ni'ima irin kasancewa kusa da masallaci. Kuma ko ba komai ƙaran sunan Allah ina shiga kunnenka. Kuma duka duka kiran sallah nan bayan awanni ne ake yi. Kuma gari na musulmi dai ba na arna ba, a ce ba za a kira sallah ba. To annabi ya ce in dai an zo kiran sallah shaidan yana juyawa ya yi ta sakin tusa, baya so a ji. Don haka kada wani musulmi ya kuskura ya zo yana jayayya da 'yan uwansa musulmi don ana kiran sallah. Kiran sallah dai a yi dai a kashe lasfika. To in karatu ne ma ƙur'ani ne, ai masha Allah ya tabbata duk inda ake jin sautin ƙur'ani to Allah yana saukar da nutsuwa a wurin. Ma ce ta musulunci. Da haka musulmi duk inda kuke ku kira sallah, ko a kasuwa ko a ma'aikata ko a kamfani ko a gidan mai ko a ina ne, in lokaci yayi a hura lasfika a kira. In musulmi ma ba su ansa ba, aljanun gurin sa amsa su ji ai. Kuma an raya sunna, kuma sha'ira ne min sha'airillah, alama ne na cewa lalle wannan guri akwai bautar Allah a wurin. Kuna tare da ni? Lissalawatil khamsil maktubati, ana yin kiran sallah ne wa ainihin wato salloli alal rijali kai akan maza banda mata. An-nisa'u laysa alaihinna adhanun wala iqama, ba dole dole ba ne ta da iqama ko kiran sallah a kansu, amma dai sunna ce mai ƙarfi a kansu su mata. In maka zo maganar halacci, shar'antuwa a ce ta yi an umarce ta ta kira sallah ko ta tada iqama, a'a. Amma da wata mace za ta ce saboda yanayi a wurinsu tana so ta kira sallah, a cikin mata 'yan uwanta za ta iya kiran sallah, wannan babu laifi. Kuma tada iƙamar ma za ta iya yi idan ta sa kanta za ta yi, amma shari'a ba ta ce ta yi ba.
To da wata ta yi fa, ba ta yi laifi ba. In an ce almuqimuna, masu zaman gida kenan. Asali kiran sallah ana yin sa ne a masallatai da aka gina na shari'a, na umarni da aka yi din fardu kifaya. Amma waɗanda suke matafiya ne, to ɗaya zai iya yin ɗaya don neman albarka ya kira sallah ɗin. Malam haka ya faɗa. Amma zancen da ya fi inganci, wanda za mu zo mu karanta me hukuncin kiran sallah insha Allah, menene hukuncin kiran sallah. Akwai malaman da suka ce wajibi ne kiran sallah dole, akwai wanda suka ce sunna ne kiran sallah, akwai wanda suka ce kiran sallah ne wajibi, iqama sunna, wanda suka ce iqama ne wajibi, sunna ai wannan far kiran sallah kuma sunna. Akwai wanda suka ce farilla ne, akwai wanda suka ce ba dole ba ne duka gaba ɗaya. To me zance mafi inganci? Rajihin zance shine da kiran sallah da iqama dole ne kurin akan mazaje masu zaman gida har ma da matafiya, saboda manzo Allah ya ce idza hadarati salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum wa liyummakum akbarukum. In lokacin sallah ya zo, to ɗayan ku a ya kira sallah. Kenan wannan yana nuna kowane mutum zai iya kiran sallah in an koya masa, in yana da sifofin ladan. Sannan kuma babba daga cikin ku sai ya muku limanci. Hadisin Bukhari da Muslim. Salloli biyar ake yi a matsayin wajibi ko fardu kifaya, amma sallar nafila kamar tarawihi ko tahajjud da za a yi, ko salatul istisqa, ko sallar idi da muke zuwa, ba a shar'anta kiran sallah ba a ciki. Tarawihi, tahajjud, sallar dare, sallar roƙon ruwa, sallar idi, ha duka waɗannan ba a shar'anta kiran sallah a ciki ba. Da wani zai zo ya kira sallah a tarawihi, ya kira sallah a tahajjud, ya kira sallah a sallar roƙon ruwa ko sallar ciwon wata ko rana, ya yi bid'a. Ina fata ana fahimta. Amma ita sallar rashin lafiyar rana ana yin kiran sallah, amma ce ake as-salatu jami'a kawai ake faɗa. As-salatu jami'a shine kiran sallarta, saboda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin na Aisha, lokacin da rana ta yi rashin lafiya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya aika wani ya ce ka je kai ta ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, sai da ya ga an haɗu a masallaci sai ya wuce ya sallaci raka huɗu a kuma da ruku'i huɗu a cikin rakawai guda biyu, mana raka'a biyu ne amma ruku'i huɗu da kuma sajada guda huɗu. Yuqatalu ahlu baladin tarakuhuma. Malam ya ce dan a nuna mana fardu kifaya ne, duk garin da suka haɗu ba su kira sallah ba to sai an yaƙe su. Idan suka ce su sun yi ittifaki su ba a kiran sallah a nan garin, to sai a yaƙe su. Dole ne waliyul amri, sarkin musulmi, shugaban al'umma, ya yaƙe su. Ina fata dan sun bar sha'ira min sha'air islam az-zahira. Wa tahrumu ujratuhuma, haramun ne ainihin wato a kiran sallan kuɗi ta da iqama na kuɗi. Abinda ake nufi, mutum ya ce ba zan kira ba sai an biya ni, nawa za a biya ni, ba zan rinka tada muku iqama ba sai an biya ni, haramun ne. Duk ladanin da ya yi da niyyar a biya shi, wannan haram ne. Amma ihsani da masallaci zai yi ko kuma baitulmali a kyautata musu a lokacin da aka nemi wanda zai yi na taɗawu'i aka rasa, aka sa kuɗi, imam ya sa kuɗi ko hukumar masallaci sa kuɗi, tunda an rasa wa zai yi saboda Allah, wannan ba laifi ba ne. Amma haka kawai mutum ya zo ya zauna a ta cinikin kiran sallah da shi kamar yadda za a yi cinikin gini ko kafintanci, haramun, haramun, haramun. Haka limanci haka, haka shi ma ladanci haka. Don haka yana kan shugaban musulmi ya nemi waye zai kira masa sallah a matsayinsa na liman. Amma la razqa min baitil mali, banda wanda waliyul amri ya ware wa mai kiran sallah ya ce gashi karka je ko'ina, na ɗauke ka, ka zo ka yi ta yi, ina biyan ka, saboda wannan aiki mai muhimmanci. Saboda ladan yana da 'ya'ya, ladan yana da larura, ladan yana da buƙata. Don haka in imam shugaba ya sa masa wani abu, Saboda ya tsaye da shi kuma ya zama an wajabta masa, to wannan ba a ce da shi ujira, ba a cewa an biya shi, dan zai shiga cikin hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Kamar yadda ya zo a hadisi, annabi yake cewa kar ka riƙi ladanin da zai ce sai ka biya shi. To yana da kyau hukumomin masallatai da kuma masu kiran sallah a su kasance suna kula da wannan. Wanda ya ce ai ladanin Makka ma da Madina biyan sa ake, eh, amma ba a ciniki, kyautatawa ce kawai ake. Duk wani ladan da kaga ana bashi, to ba kuɗin kiran sallah ake bayarwa ba, dan ba a biya shi, haramun ne. Yace li adami mutatawwi, saboda ba a samu mai yi dan Allah ba. Dole ne mai kiran sallah ya zama sayyitan, wato mai sauti. Ana nufin ba mai makalalliyar murya ba. Duk wanda yake da murya makalalliya, a'a, to baya kiran sallah. Dan in ba haka ba, to me amfanin mai makalalliyar murya zo ya kira sallah? Babu amfani, sai mai sauti. Kuma duk yanda yake kwaɗayin kiran sallah nan, da an ji muryarsa a shaƙe take, a ce ka yi haƙuri, baka da rabo a kiran sallah. Ina fata ana fahimta. Kada ya zama sautinsa khafit ne, fala yahsulu bil maqsud, ba za a taɓa samun biyan buƙata ba gaskiya. Kuma magana ta Allah, ana son kiran sallah ya zama mai sautin, ya zama jazzab, ka sa mutane karsashi. Mutum da an kira din ya je a jikinsa cewa lallai an kira wani abu mai muhimmanci, ba mutum ya zo yana kiran sallah kamar ana dukansa ba. Aminan, ya zama mai aminci akan lokaci, kar ya zo saboda keta ya zo ya kira mutane sallah don mugunta, su je su kama sallah, mata su yi ta sallah a gida, a zo ma a tada sallah a masallaci ma lokaci bai ba. Akwai wani ladanin da ake cewa wata ran mutanen unguwa suka bata masa rai, aka yi masa ba daidai ba, ya ce za ku ga tsiya. Wallahi wata ran da azumi malam aka yi limlim, sai da aka yi limlishi ake ca ko limlimlim ake ca, irin lokacin damana ɗin hadiri ya ɗan rufe ba lullumi ba a daɗe fa da yin la'asar ba, ya je hura ya fu fu, yan gaggawa suka ajiye ruwa kusa da su, ya danna kiran sallah. Sai da ya bari bayan minti 5, 10 sai ce jama'a afwan afwan, ai haƙuri, limi ne ya ɗauki hankali na. Ya ce kuma da gangan na yi, don na karya musu azumi, alƙalli ko ba komai sa rama ɗaɗɗaya yi. Don haka ina ba ku shawara ku rinka lallaba ladananku idan Ramadan ta zo. Shi dai wannan ladanin da ake faɗa, kaga ba a ɗauki amintacce ba gaskiya. Da aka yi masa ba daidai ba, kawai ya zo ya buga asalatu lokacin daina cin abinci bai yi ba, ya zo buga musu asalatu. To duk inda aka je asalatu sai a ɗauka cewa a alfijir ya fi kyoto, in inda ake asalatu ne a ta ƙarshe misali. To shi ma ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ya mana afuwa. Da haka ya kamata ku samu ladani wanda yake mai kula da lokacin sallah, baya ruɗan mutane, baya cutar da su a ibadarsu, baya kiran sallah kafin lokaci, kuma baya jinkirta kiran sallah. In aka samu maƙetacin ladani, malam, ladani fa suna da hanyoyin tsiya da yawa malam. Wallahi ko da azumi malam zaka ji suna cewa rabu da su, iyalai su, mu sha ruwan mu mu gama tukunna. Ai shari'a ce mana ta yi sunna ne ka gaggauta buɗe baki. Sai ka ji ladani yana cewa kai ladan, kai banda kai zaka zo ka kira musu sallah baka sha ruwa ba. Don haka yawancinsu wasu masu ƙetar sai ya yi na nik, ya cika dam, ya sha ruwansa har da ƙosai, ya gama ya matsa lemo, sai ce ba ni speaker nan, sai ya buga. Alhali mata da yara suna can a gida sun yi tagumi suna jiran ladan ya kira. Shi yasa duk wani wayayye yanzu a ƙasar nan baya jiran kiran sallah wai da magariba da azumi. Ina ka duba wayar ka kawai. Ku yi haƙuri, ba kasuwa nake kashe muku ba, amma maƙetatan cikin ku su suka jawo muku wannan abu. So an wayi gari ba a jiran kiran sallar ladan, sai dai akwai wanda ba su da wayewar agogo, ba su da wayewar su. Akwai wanda shi fa gaskiya in bai ji ladan ba bai yadda ba. Sai ka ji ana la wallahi ya sha ruwa ba a kira sallah ba. Kuma magana ta gaskiya, har ɗaiɗaikun mu ɗin ma, ko a gida kake ko da agogo a hannunka, wallahi malam ba ka da amincin shan ruwan buɗe bakinka na Litinin ko Alhamis. Sai ka ji kana cewa iyali wai an kira sallah ne, ko kai yara ku ji mana an kira sallah. Ashe ladanin suna da muhimmanci, da agogo a hannunka da wayarka, amma ai ba lalle ma ka san yaushe magariba take shiga ba.
Kuma ko asubahi ka zo, ba duk yawanci muna yin azumin Litinin Alhamis ba? To ai yawanci mutane ba su san ma yaushe alfijir yake ketowa ba. Da haka sai ka ji mutum yana tambayar matarsa, an yi salatu ne? Kin ji an kira sallah na ƙarshe, na farko aka ko na biyu? Ashe dai ana buƙatar ladanan nan. Da haka shi yasa ya kamata ladan ya zama mai aminci, ba mai zalunci ba, kuma masanin lokaci, ba wanda zai zo ya ta shirme yana kuskure ba. Sannan malam ya gaya mana idan aka samu mutum biyu waɗanda suke kowa yana son a kira sallah ɗin, saboda annabi ya faɗa a hadisin cewa da kun san falalar kiran sallah, wallahi da kun yi ƙuri'a, da kun san abin da ke cikin kiran sallah. To ashe in har za a yi ƙuri'a, to ya kamata kuma a tantance. Shi ce ƙuddima afdaluhuma fihi. Idan aka duba sifofi na ladan, wane yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, wane ya fi wane, sai a ce to kai kai ne ladan, kai fa ka yi haƙuri sai wani lokaci, ko kuma ka zama na'ibi. Duk ya halatta a ladanci a haka, a mutunta harkar ladancin, ba wai kawai a abin nan ba. Akwai wani masallacin da ɗan ƙwaya suka ɗauko suka ba ladanci, tunda shi kullum yana zaune a unguwa, aka ce to kai da zaman banzan da kake, ka zo ka rinka kira mana sallah mana. Wai ana ganin wai an gyara shi, wai yayi abin. To ai an ce ba a ba wa fasiki kiran sallah. Kuma kiran sallah nan daraja matsayi ne. Manzo Allah yana cewa duk mai kiran sallah ranar tashin alkiyama shi fi kowa tsawon wuya. Tsawon wuyan nan ado ne a kiyama, haka malaman hadisi suka faɗa. Saboda me? Gumi zai zo ya shanye mutane. Gumi kawai malam za a yi ta linkaya a cikin gumi, za a yi ta tafiya. Bala'i malam, kuma gumin da naka da na wani, ba fa ruwa ne ba, a kogi ake ba, amma kogin gumi za a yi a kiyama. Amma duk inda ladani yake, albarkacin kiran sallansa shi kan kansa yana sama, sai dai ku gangan jikin a ciki, amma kansa kan bai zai shiga ba. Kuma ya tabbata a cikin hadisi cewa duk mutumin da ya kira sallah sau ɗaya ba sau biyu ba, duk abin da ya ji ƙaran kiran sallansa a duniya, itace, kasko, tukunya, ginin gida, kwano, dabbobi, kiyashi, mutane, aljanu, duk abin da ka sani, in dai sautinsa ya buge shi, to a kiyama wannan abun sai ya zo ya tsaya ce, ya Allah, ni ne shaidar wane ya kira sallah, shaida alheri. Ina ga wanda ya shekara yana kiran sallah, ina ga wanda ya shekara 2 yana kiran sallah. Wannan kadai idan ladani ya kyautata niyyarsa, ya ishe shi rasidin da zai shiga aljanna. Shine wasu ma da suka sha iska suka yi ta bayani, suka ce to su fa suna ganin ma an lura ma fa kaman fa ladan ma ya fi liman ma matsayi da falala a wajen Allah. Saboda falalan ladan yawanci zaka ga ana ta faɗan falalan ladan, amma ba a faɗan falalan liman. Duk da cewa wannan fa yana buƙatar ƙarin bayani. Yawa, ba wai dan na faɗa dan saboda yanzu karatun ladane muke, shi yasa na yi shiru, amma an zo babin limaman kuma za a yi bayani. Amma in ka tsaya ka lura da nassoshi, wallahi nake gaya muku, magana akan kiran sallah, falala kiran sallah, matsayin mai kiran sallah, waye waye ɗin mai kiran sallah, wallahi ba a kwatanta shi da liman. Duk da shi ya san bai isa ba, yana ƙasan liman ne, wane shi wallahi. Yawwa, ai gaskiya ne, ka san ladanin zamanin nan in ba a yi bayani ba sai wani ya tashi ya ji cewa to ashe ma abu din mu ne ma a gaba kenan. Shi yasa ai wani limami baya shiri da ladanin, sai ce kai ka tsaya fa matsayin da Allah ya tsaye da kai. Wani liman ne yake zuwa in ladan ya kira ya makara sai kama kiran sallah, sai ladan ya fara maganganu, ni fa ban gane wannan abun ba, al'amari na shiga aiki bai kamata ba, yaya mutum zai zo bai zai tsaya aikinsa ba, zai zo yana shiga aikin wani. Shi kuma liman shi ma ya fara dukan iska, yaya mutum shi ma za a ɗora masa aikinsa ba zai zo yayi ba. Ladancin cewa aka yi dole sai wani na yi limanci ma ballantana ladanci. Ya ce shi kuma an ce maka kowa ne yake ladanci, mai matsatsiyar murya don kana karatu ana je kai za ka iya kiran sallah ne? To wannan dan faɗa ne tsakanin ladan da liman, ba sai na hakaito muku shi da yawa ba, ana samun 'yan matsaloli, Allah rufa asiri. Da haka suna da falala ƙwarai, ya ishe ka a ce fa komai zai maka shaida, masallacin nan naka zai maka shaida, mutanen da ka yi musu kiran sallah sai sun maka shaida. Amma wani bawan Allah ya yi karatu wai a wata jami'a, Ya zo ya kawo abokinsa ziyara, sun yi karatu, babban malami ne shi. Wai kawai sai ya zo sai ya je yana kiran sallah. Bayan an gama sai ya ce masa, ya ce, "Habawa ne, ka bani mamaki." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Kiran sallah kake? Kana shek babba kana kiran sallah? Wannan wani irin ajiye kai a ƙasa ne wannan?" Ya ce, "Wannan wace irin magana kake? Wannan wace irin magana?" Ce, "Haba malaya, za ka zo ka kira sallah? Ai ka wuce kiran sallah wallahi." Malam, ka duba, ba zan ce rashin hankali ba tunda kamar mai dan ilimi ne, amma wannan me zan ce ne, wannan rashin tunani. Kuskure ne kaskantar da darajar mai daraja. Billahi azimu malam, in kana so ka sajjala tarihi a rayuwarka, to ka yi ƙoƙari wata ran ka kira sallah, ko dan ka samu falalar shaidan waɗannan abubuwan sau ɗaya kawai fa. Ko da sau ɗaya mutum ya kira sallah ya mutu ya bari. Annabi ba cewa ya fa, na shiga aljanna, a gabana sai na jiyo ƙaran takalman wani, sai na tambaya, waye wannan? Sai aka ce ladaninka ne Bilal. Ya ce, eh, fasamitu khashfatan alaik. Washe gari annabi ya ce wa Bilal, ya ce, kai kuwa yaya aka yi na shiga aljanna na fara jiyo ma kana gaba, na ji ƙaran takalmar ka kuyas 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 har ya shiga ciki? Ya ce, ya Rasulullah, ina da wata ɗabi'a, duk lokacin da zan kira sallah nakan yi alwala, kuma duk lokacin da na yi alwala ba na barinta ta bushe sai na mata raka'a biyu. To daman ga falalar kiran sallah, tun da annabi yake Bilal yake kira mai sallah. Kuma Bilal ɗin na malam baƙin mutum ne irin ka, amma fa ba magana, ba a taɓa yin wani ladani a duniya irin Bilal ba. Amma abun mamaki, ladane su haifi 'ya'ya ba za su samu su Bilal ba. Gaskiya ne, ko dan kishi, wallahi malam, ni da ladani ne ni, wallahi sai na sa wa ɗana Bilal. To ni Allah ya sa ba layin ladane na fito ba. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuma harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.